Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Yadda take faruwa a filin zaɓe, an yi wa Aisha Humaira ihu, Murja Ibrahim ta yi mata martani. A yau ake kada ƙuri'un zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha a faɗin Najeriya. Kawo yanzu an fara harhaɗa sakamako daga mazaɓu daban-daban, inda zaɓe ya gudana lami lafiya. A wasu mazaɓun kuwa wasu sun sha da ƙafarsu sakamakon tarwatsa rumfunan zaɓe da 'yan ta'adda suka yi, wanda suka haɗa da mazaɓar Darmanawa wadda ke ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Yayin da mazaɓar Gama, wadda ta kasance ɗaya daga cikin manyan mazaɓun da ke da yawan ƙuri'u a jihar ta Kano, ake ta kiraye-kirayen ɗaukin jami'an tsaro saboda barazanar tsaro a gurin. Sauran jihohi, musamman na kudancin ƙasar nan ma, an sami yamutsi sosai, inda aka tarwatsa tare da ƙona ƙuri'u da akwatunan zaɓe. Wata mazaɓar ma har da karnuka inda ba suka zo suka fasa masu zaɓe. Yayin da wasu wuraren ma har rayuka aka rasa.
Now I got the hot now. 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 I got the hot now.
Ebupụ ba ebupụ disi o nwere picture ka adọka ekwu na ebu pipa wee pụ, ebu pipa wee pụ. Ife adọka ebe a, paper eti paper ka adọ, picture ka adọka, nwere ife mebi ebe a.
Baffa Magaji kuwa a cikin cewa ya je an tantance shi, ya gama komai da komai. Wasu katin katin ɗin mutane su bara ku ji da kunnen ku.
Wannan shine katin zaɓe na. Wannan ita ce shaidar da ke nuna cewa na je an tantance ni, ina ɗaya daga cikin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓen. Amma saboda rashin adalci, mun je filin zaɓe, wasu mutane katin katin marasa tsoron Allah, tsinannu, sun ja sun kafa sun tsare, sai dai ka zaɓi ra'ayinsu ko kuma su yi maka dole idan ka fi ƙarfin.
A ƙarshe, idan baka zaɓi ra'ayinsu ba, su ɓata maka ballot paper, ya zama ka tashi a banza kenan, shine koma gida. A mazaɓar Dakata ko Nasarawa Dakata Kawaji, wasu 'yan daba ne suka zo a mota suka ƙoƙarin su tayar da hankali su yi magudi a wajen zaɓen. Wanda ya turo min bidiyon ya faɗi sunan jam'iyyar, amma ba na son na faɗi da ban tabbatar ba. Abin tambayar anan, ina jami'an tsaro suke ake wannan abin? Ina alƙawarin da INEC ta mana na cewa za a yi zaɓe free and fair? Muna kira ga hukumar INEC, DSS, 'yan sanda da duka jami'an tsaro da a taimaka a kai wannan unguwar ɗauki. Akwai abubuwan da suke faruwa da yawa da Allah ma da fatu. Allah ya samu dace.
Wani bidiyo da ya fi ɗaukar hankali shine na wani kwamishina a Bauchi da aka gan shi a tsaye a layin zaɓe, ba kunya ba tsoro, yana ƙirga kuɗi na badawa, ana faɗa wa mata abin da za su zaɓa.
Amana lema da ku dangwalawa amana. Duk wanda ya karɓi kuɗi na ya karɓi amana. Amana lema. Amana aka ba ku amana. Amana.
Sai su bar layi don
amana. Kun karɓi amana. Amana, amana.
A yayin da aka fara tattara sakamako daga jihar Kano, mabiyan APC da jikinsu ya fara sanyi. Domin mafi yawan sakamakon da ejen ejen da ke rumfunan zaɓe ke wallafawa a shafukansu, NNPP ce ke kan gaba. Sai dai ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna ya samu nasarar lashe akwatinsa. Amma dai ba ma yi saurin idarwa ba, an ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Amma Juma'ar da za ta kyau ai daga Laraba ake ganewa. A yayin da ake tsaka da kaɗa ƙuri'un, jaruma Aisha Humaira da ke a wuyan wasu daga Kanawa, musamman 'yan NNPP, ta sha ihu a yayin da ta je kaɗa ta ƙuri'ar, wanda hakan ya sa sai da ƙyar bayan ta koma gida ta dawo da taimakon jami'an tsaro ta samu damar kaɗa ƙuri'ar tata.
Jaki banza da
Yana ɗauka wallahi. Kinga Aisha. Jiya zaki. Wallahi sai na yi. Babanta. Wallahi sai na yi. Wallahi sai na yi.
Ku dake ta. Ku dake ta.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, gaskiya abin da aka yi wa Aisha Humaira gaskiya ba mata adalci ba. Ba kimanta mata ba. Duk da wai rayuwa a ce wai a ce mu Kanawa a ce mun fito muna irin wannan abin, gaskiya wannan abin ba wayewa bane ba. Wannan ba wayewa bane na Kana ba. Wannan gidadanci ne da hauka. Mutum ko ba dan garin ku bane ba, bai kamata ce ku mai irin wannan cin wulaƙancin, cin mutuncin ba. Dan Allah ku duba abin da aka mata, dan Allah da Annabi. Ni bana goyon bayanta, kuma ni bana ƙaunarta, kuma ni bana son ta.
Daga bisani bayan Aisha Humaira ta samu dawowa, ta samu damar kaɗa ƙuri'arta, ta wallafa a shafinta cewa, "Na je filin zaɓe tun sassafe, suka tada hayaniya suka hana ni. Na ga abin yana nema ya zama rigima, na koma gida. Cikin ikon Allah na sake dawowa, na samu goyon bayan mutane da yawa, suka taimaka min sai da nai. To sun ki Allah ya so, alhamdulillah. Ina godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka ne zaɓe lafiya na fito lafiya. Aishatul Humaira."
Samun nasara yardar Allah. Daga wani gano bulala. Ko an da Kano yardar Allah. Mun kurbuta ba da la haula. APC, APC, APC. Yau ga wani ne mai lasisi. Kowa ya tsaya to yayi.
Ita kuma Murja Ibrahim game da wannan kira ta ga Aishan, me yasa ba za ta koma garin su ta yi ruwa ta yi tsaki kan zaɓen garin su ba? In suna ne ita ma ai tana da shi, amma ba ta je wani state din ba, ta ce a zaɓi wani, ta tsaya a state ɗinta. Duk da dai bata kama sunan Aishan ba, amma ta yi mata jirwaye ne mai kama wanka.
An yi kawaici, an yi muku kawaici, daga an yi magana sai ku ce ana yi muku gori. Ni ma fa idan sanin nan ne an san ni daidai gwargwado, me yasa ba zan je state din wasu ba in ce lalle lalle wannan za su zaɓa ko wani abu? Oh, saboda na san ciwon kaina, saboda ina kishin state ɗina, shi yasa na tsaya tsayin daka akan state ɗina, akan na zaɓi cancantan tata da ta ce. Ko menene yasa ba za ku tafi state ɗinku ba ana zaɓen yan shugaban ƙasa? Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu nake magana ba. Ku wa'anda nake maganan nan, ku kun san kanku gaba ɗaya. Ku haura state ɗinku mana ku je ku yi zaɓe. Dole sai state ɗin Kano garin arziki ko wani abu? Yanzu ana yin magana sai su ce a musu gori, kuma gaskiya ce, abu ne ya zo na yancin kai. Mu Kanawa da muke a zaune a Kano, mu muka san me yake faruwa da mu. Wallahi tallahi, da a ce shi wa'anda za su sa ku akan ku fito ku yi zaɓe ku nuna su ko wani abu, billahi lazi zuban musu da mutunci kuke. In ba su sani ba a gaya musu, saboda a matsayin su na yan gari ba su da damar da yan garin su za su fito su tallata su, sai yan wata state din ne za su zo su tallata su. Ai ku an ji kunya wallahi Allah. Don haka ni ma an san ni daidai gwargwado, amma na tsaya tsayin daka zan yi zaɓe a state ɗina, ba sai na haura garin wasu ko wani abu ba. Dan Allah dan Annabi, har in dai maganar nan ta fusata ka ko ta fusata ki, yanzu ƙarfe 6:30, ƙarfe 6:20, lokaci bai ƙure ba, ka hau mota ka sami escort su raka ka can, ku tafi ku je ku state ɗinku, ku je ku yi zaɓi cancantar da ta cancanta a state ɗinku. Ba ku zo nan ku sa mu a gaba ku sa mana rani ba. Wannan wani irin masifa ce? Ni Murja, zaɓen ɗan Kano na Kano ne, ba fa zaɓen shugaban ƙasa ba, zaɓen gwamnan Kano ake magana. Wallahi tallahi, a cikin mutuncin waɗanda kuke tallatawa, a cikin kaso 100, billahi lazi huwar rahamanu, kun zuban musu da kaso 99 ɗayan maka a ranai, saboda a matsayinsu na su 'yan gari ne, haifaffun 'yan gari, idan haka suke takama, me ya yasa 'yan garin nasu ba za su fito tsayin daka su nuna sai su ba su zaɓe su? 'Yan gari ne suka ƙi zaɓar su, shine aka ebo 'yan wata state ɗin waɗanda aka san su sanannu a duniya su rinka tallata su. To a shirɗin ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen Samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.